Wanne mataki aka ɗauka akan a hana irin wani mugun taɗi da ake? Kaga an je taɗi, da an saurayi ya je taɗi, sai kaga tsakanin shi da yarinyar bainal mashriqi wal magharibi, tana can shi yana nan. In yi magana ɗaya sai ta wajen minti 5 bata bada ansa ba. Shikenan sai ɗan kawo kyauta mai ma sai ƙanwata ta karɓa sai ya tafi. Amma yanzu wani irin taɗi ake yi, wato khunsiyul mushkil, mata mazan taɗi. Sai ya zauna, sai ta zo ta zauna kan cinyoyin shi, shi kuma sai sa hannayen shi sai ya sarƙafo daidai nonanta, ita kuma sai ta sa hannunta sai ta sarƙafo azzakarin shi. Haka fa suke yi, haka suke yi. Yan uwanmu Ahlus sunna a Kaduna, alhamdulillahi, sai da suka yi ƙoƙarin yaƙi da wannan ɓarnar. Sai ya je ya gama hurewa yarinya kunne, ya gama hurewa yarinya. Wajibi ne musan wane mataki za a ɗauka, jama'ar musulmi. Wannan amru bil ma'ruf ne da nahyi anil anguwa. Wane mataki kuka ɗauka? Na je na ga 'yan uwa musulmi, Allah ya saka musu da alheri, a garin Damago. Sai su zauna sai a yi nazari, wannan yarinya budurwa tana yawo, anya tana talla, barna ba za ta biyo baya ba? Sai a je a zauna a yi mitin, a ɗan tara kuɗi, sai a je a samu iyayenta. To uwar ta ɗan rinka sana'a a gida mana, ita yarinyar tana ɗan fitowa tsakanin gida da ƙofar gida tana sayarwa, ai yafi sauƙi fiye da tana yawon. Kaga wannan koda ba hana barna bane, rage ta ne. Wani mataki muka ɗauka? Al'amru bil ma'ruf, ku duba, yana daga cikin tsarin gwamnatin musulunci fa allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari. Galibi mu kuskuren fassara da ake shine da an ce al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, an ɗauka wa'azi. Eh, wa'azi wani ɓangare ne, amma ba tsabar amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Wannan ai akwai bayan Allah da suna kiran kansu hay'atul amru bil ma'ruf. In ka je kana tawafi sai ka ga suna ƙoƙarin ne raba inda maza da mata suke cuɗani, su ce kai ɗan kauce, hajiya ɗan kauce kaɗan. Wannan abin da suke amru bil ma'ruf ne wa nahyi anil munkar. Jama'a, mun gane wannan da.